Maganin cikar ɗuwawu, tsarabar azumi rana ta 20. Tsaraba ce akan hanyoyin da za a bi domin haɗa maganin da zai sa a samu girma da cika na ɗuwawu, yanda za a ringa tafiya suna motsawa suna jujjuyawa insha Allahu. To, ‘yan uwana mata da maza, ina yi muku sallama irin ta addinin Musulunci. Wato assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, kuna tare da ɗan uwanku Babangida Abdullahi, wanda aka fi sani da suna Likitan Mata. Shahararren dafta mai share wa uwar gida, amarya, zawarawa, 'yan mata da shi kanshi mai gida hawaye. To, kamar yadda kuka sani, wannan tasha tamu mai albarka ta YouTube channel mai suna Babangida Likitan Mata TV. Ita ce tashar da muke ɗora abubuwa kala-kala daban-daban, tun daga na tallace-tallacenmu na magunguna da kuma na hanyoyi yanda ake gyaran jiki da kuma na hanyoyi yanda ake kula da kai da kuma hanyoyi na yanda ake haɗa magunguna da sauransu. To, ku yi subscribing, ku danna ƙararrawar sanarwa a wannan tasha tamu ta Babangida Likitan Mata TV domin ringa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora abubuwa na ƙaruwa a wannan tasha tamu mai albarka. To, kamar yadda kuka sani dai, kowace rana tun daga farkon Ramadan har zuwa ƙarshen shi insha Allahu, muna ɗora hanyoyin da ake gyara jiki ko hanyoyin da ake haɗa magani koyaushe kamar yadda aka saba. To, yau ma Allah ya ba mu ikon tsayawa mu duba menene buƙatocin 'yan uwa mata ko 'yan uwa maza, mu ɗauki wani ɓangare daga ciki domin faɗakarwa da yin sharhi a kan shi. Sai muka ga ya dace a ce mun ba da gudunmuwa ga hanyoyin da za a iya haɗa magani na ɗuwawu, musamman ga matan da ba a rabe gabansu ko bayansu. Wasu sai a ga ga ki mace amma namiji ma ya fi ki kunkurun ƙwarai. To, sai ka ga wata macen ma rabe-raben aure ko mutuwar soyayya ko me dai yana faruwa, saboda shi wani namiji a duniya babu abun da yake burge shi a jikin mace wanda ya wuce ɗuwawunta. Wani kuma zai ce shi ba abun da yake burge shi irin ƙirjinta. To, ya danganta ra'ayin kowa da yanda yake. To, 'yar uwa, akwai hanyoyi daban-daban da za a iya haɗa magani na samun cika ta ɗuwawun mace, hips kenan. To, duba da cewa wasu suna iya haɗa magani, wasu ba za su iya ba. Hanyoyin nan mun kawo su kala uku. Akwai hanya biyu waɗanda suke da sauƙin haɗawa. Akwai hanya ɗaya da take da wahalar haɗawa. To, zan fara bayanin hanya ta farko cikin masu sauƙin haɗawa. Hanya ta farko dai ita ce, 'yar uwa, za ki nemo riɗi. Riɗi, wannan riɗi da kika sani. Idan kika nemo riɗi, kika tsintse shi, kika gyara shi, ba sai an surfa ba. Yauwa, amma dai a tsintse shi, a gyara shi, a tsaftace. Za ma a iya wankewa, amma dai kar a surfa. Sai a kai wannan riɗi ɗin sai a niƙo shi. Idan aka niƙa shi, aka tabbatar garin shi an samu gari tsaftatacce wanda babu ƙasa ko tsinta ko wani abu a ciki. Sannan sai a ɗauko aya. Ayar sai an fara soya ta. Bayan an soya, sai a kai ta niƙa ita ma. Ana ma iya kai su niƙa tare, amma ita aya sai an soya ta. Idan aka kai niƙa, sai a haɗe su wuri ɗaya, a samo cukwi, cukwi, cukwi mai kyau wanda an tabbatar cukwi ɗin ne, ba wai na 'yan kasuwa ba, na 'yan cuwa-cuwa. In aka tanadi wannan cukwi ɗin mai kyau, shi ma ya zama gari. In ya zama gari, sai a haɗe su wuri ɗaya. Idan aka haɗe su wuri ɗaya, sai a ringa dama su da nonon abun nan, madarar shanu. A ringa damawa da madarar shanu ana sha kamar kunu. A sha aƙalla sau uku a wuni. In Allah ya yarda, in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, Za a dace. To sai hanya ta biyu cikin masu sauƙin haɗawa. Amma kafin mu je ga wannan hanya ta biyu, zan ɗan yi wani ɗan tsokaci da na saba yi domin masu buƙatar shiga group ɗinmu na koyon kalaman soyayya ko na haɗa magunguna ko na gyaran jiki ko kuma group ɗinmu na koyon girke-girke ko kuma waɗanda suke buƙatar sayan magungunan mu su yi amfani da su na dukkanin kowace irin matsala ko lalura ko buƙata ta maza da kuma ta mata. To za su iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobin wayar kamar haka: 070 6289 6889 ko 080 69 80 5618 ko +234 70 63 34 3601 ko 081 79 70 48 42. To sai mu zo ga hanya ta biyu. Hanya ta biyu ita kuma za a nemo gyaɗa, wannan gyaɗa amma mai bargo. Idan aka nemo gyaɗa ɗin nan, za a nemo karas. Idan aka nemo karas, ita gyaɗa ɗin ita ma za a fara soya ta. Sannan sai a nemo waken suya, shi ma a fara soya shi. Idan aka fara soya shi, aka fara soya gyaɗa, sannan aka nemo karas aka tsaftace shi aka gyara, a yi ƙoƙari a mai da shi gari. Idan aka mai da shi gari, su ma su ukun nan sai a haɗe su wuri ɗaya. In aka haɗe su wuri ɗaya, idan ana buƙata shi ma za a iya sa cukwi. In aka haɗe su ɗaya a wuri ɗaya, sai a nemo abun nan ayaba, irin ayaban nan ta maƙabarta. Akwai wata ayaba da ake cewa ayaban maƙabarta. Sai a nemo ta ita ma a mai da ita gari, sai a haɗe su a dinga sha da madarar shanu. Ana iya zuba zuma a ciki. Shi ma za a sha sau uku a wuni. In Allah ya yarda, in sha Allahu bijahi Rasulillahi za a samu biyan buƙata. Sai hanya ta uku wacce take da ɗan wahalar haɗawa ga wanda bai saba ba. Da farko za a nemo hulba da habbatus sauda. Ana so a tsaftace su, a gyara su, sannan kuma a mai da su gari. Sannan sai a sake nemo kuma ayaban maƙabarta. Akwai ta wata 'yar lutiya 'yar gajeruwa haka. In aka nemo ta, shi habbatus sauda da hulba daban za a yi garinsu su biyu. Sannan ita wannan ayaban maƙabarta ana so a yayyanka ta ta bushe, ita ma ta zama gari. Ita kuma garin tare da dankalin turawa. Wannan dankalin turawa da kuka sani, su ma daban haka nan su biyu a yi garinsu a mai da su gari. Bayan an mai da su gari, sannan sai a nemo riɗi da aya, su ma su kaɗai a mai da su gari su biyu. Sannan sai a nemo farar shinkafa. Farar shinkafa in aka nemo ta, sannan sai a nemo gari na zaitun. Sai a haɗa su su ma su biyu a mai da su gari. In aka mai da su gari dukansu, aka tabbatar kowannensu ya koma gari, sai a zo sannan kuma a haɗe su gaba ɗaya dukansu. Idan aka haɗe su dukansu wuri ɗaya, sai a ringa ɗiba so huɗu ake so a sha a rana ɗaya. Kuma dankalin turawa ɗin duk za a, bayan an gama waɗannan garukan duk za a sha. Sai an ɗauko dankalin turawa guda ɗaya ƙarami an dafa shi. In aka dafa shi sai a dama shi da madara. In aka dama shi da madarar shanu, bayan an dama shi sosai, sannan sai a ɗebo wannan garin kuma a zuba a cikin shi, a sake damawa, sai a sa zuma, a sa madarar shanu, sannan sai a sha har tsawon kwana 30. To in Allah ya yarda wannan ɗuwawu ina ganin sai ke nan ga tafiya an ce kin mutu da kujerun mutane. To kar ku manta da subscribing da danna ƙararrawar sanarwa a wannan YouTube channel namu mai albarka mai suna Babangida Likitan Mata TV. Sannan Facebook ɗinmu kuma Babangida S Naira Amir. Instagram kuma S Naira Likitan Mata. Sai lambobin waya 08069805618 ko 07062896889 ko 07063343601 ko 08179704842. Masu buƙatar shiga group group ɗinmu na koyon kalaman soyayya ko gyaran jiki ko haɗa magunguna ko masu sayan magungunan mu sai su tuntuɓe mu. Ina muku sallama irin ta addinin Musulunci.